Masu kallon Afirka TV 3 ko ina faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na fatawa, shirin da ke gayyato muku malamai da dama daban-daban domin su zo su ba da gudunmawa a cikin shirin. Shirin fatawa na mai da hankali wajen amsa tambayoyin abubuwan da suka shige muku duhu, ko dai a hukunce-hukunce na ibada ko na mu'amala ko sabbin matsaloli da suke faɗowa a rayuwarmu, duba da yanayin ci gaba da Allah subhanahu wata'ala yake ba ɗan adam, ko dai ta fuskar sifiri ko ta kiwon lafiya ko ta cinikayya ta zamani. Shirin fatawa na yau ya karɓi bakuncin babban malaminmu Ashek Dr. Muhammad Nazifi Inuwa, wanda insha Allahu Muhammad Nazifi Yunus, wanda insha Allahu da shi za mu tattauna wannan filin fatawa. Afwan wala Dakta, muna maka lale marhabin a cikin wannan shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dakta, akwai tambayoyi da suka zo da dama a rubuce, daga bisani kuma za mu dan buɗe layin waya domin 'yan uwa su shigo su yi tambayoyinsu baka da baka. Tambayan farko da za mu fara buɗe shirin da ita, wannan bawan Allah ne yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu
Malam, idan ina sallah sai in dinga jin kamar iska za ta fito min, to gudun a ce na bari na yi iskan in fita in sake alwala, to sai in matse in yi sallar a haka. Shin hakan da nake yi daidai ne ko kuma ba daidai ba ne?
Allahu akbar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. A gaskiya ina fahimtar abubuwa guda biyu daga tambayarsa.
Na'am.
Abu na farko, ina fahimtar cewa wani lokacin yakan yi sallah yana takuri, yana matse,
Ƙwarai sosai.
ma'ana yana jin fitsari ko yana jin bayan gida bai je yayi ba.
Ƙwarai.
To wannan ya saba sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Manzala sallallahu alaihi wasallam yana cewa cikin hadisi ingantacce,
Na'am.
la salata bi hadrati at-ta'am wala huwa yudafi'uhu al-akhbathan.
Na'am.
Ba a san mutum yayi sallah yana fama da yunwa kuma ga ƙanshin abinci na busowa. Saboda a wajen sallah ana son mutum ya tattaro dukkan hankulansa gurin Allah, ba ka tunanin wani abu na rayuwar duniya.
Ƙwarai. Na'am. Na'am.
To idan har mutum a matsayi yake, a takure yake, babu shakka ba zai iya tattaro hankulansa gurin Allah subhanahu wa ta'ala ba.
Wata'ala. Na'am. Na'am.
Sannan kuma aka ce wala huwa yudafi'uhu al-akhbathan, ba a son munanan abubuwa guda biyan nan suna takura maka yayin da kake sallah. Kana jin fitsari, ka je ka yi kafin ka je ka zo ka yi sallah.
Na'am.
Kana jin bayan gida, je ka yi bayan gida kafin ka zo ka yi sallah. Wannan shine abu na farko da nake fahimta. Abu na biyu, ina fahimtar cewa watakila irin mutanen nan ne masu yawan shakku,
Eh, tabbas.
masu yawan shakku.
Ji kamar na'am.
Yawwa, ina jin kamar kai alwaladan tana nan kuwa ko ba ta nan, ko ta lalace ne. Ya tabbata shi bai ji ya fi tsari ba, ya tabbata bai bayan gida ba, ya tabbata bai hutu ba, amma kuma wasu wasi ne cikin zuciyarsa.
Na'am.
Irin su zaka ga cewa ya alwala yanzu ya zo ya tsaya zai sallah, sai ce ah, alwalar ta warware, sai ya sake koma ya je yi.
Koma.
To idan irin wannan ne, malaman musulunci suna cewa ma thabata bil yaqini la yazulu bi shakk.
Na'am. Na'am.
Duk abin da ya tabbata da yaqini, kasancewa kayi, abin da zai kawar da wannan yaqini shine yaqini irinsa, ba shakka ba.
Ba shakka ba. Na'am.
To saboda haka shakka da kake yi bata isa ta kawar maka da yaqinin alwalanka ba. Saboda haka kawai ka ci gaba da sallarka, ba sai ka je ka sake ba.
Na'am. Na'am.
Amma manzala sallallahu alaihi yana cewa hatta tasma sautan aw tajida rihan. Ba za ka haddin abin da zai sa ka je ka sake alwala shine ka ji ƙara daga gare ka ƙarara, don shi yaƙini ne, ko kuma ka ji wari.
Na'am. Ƙwarai. Na'am.
Wari ma yaƙini ne.
Ƙwarai.
Da wannan ƙarar da wannan warin dukansu yaƙini ne, su ne za su kawo maka da wannan yaƙini.
Shakku. Na'am. Na'am.
Eh, insha Allah.
Allah saka da alkhairi.
Amin ya rabbi.
Na'am. Mai tambaya ta biyu yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, da fatan malam ya wuni lafiya. Malam, tambaya na ita ce, ana iya yin sallar nafila bayan sallar juma'a? Daga Kaduna, Najeriya.
Ai wannan sunna ce.
Na'am.
Hadisi ya inganta cikin Bukhari cewar ma'aikin sallah sallama yakan yi sallah bayan juma'a, wanda yawancin malamai sun kwadaitar mutum ya yi raka'a biyu ko ya raka'a huɗu.
Na'am. Na'am.
Mafi kyau idan aka idar da sallan juma'a a masallacin da kai juma'a din, ka miƙe kai sallah raka'a huɗu nafila kafin ka fita.
Na'am. Na'am.
In baka iya ba, ka yi raka'a biyu.
Na'am.
To nan Malikiya su suna cewa kar mutum ya yi gaggauta, mutum ya yi sallar, ka yi nafilar, amma ka bari sai ka fita daga masallaci.
Mm. Mm.
An gane ko? Wannan kuma fahimta ce ta mazhabar Malikiya.
Na'am.
Amma a mafi ingancin magana na malamai, sunna ce ta ma'aiki sallah sallama, bayan sallan juma'a ka tashi kai nafilfili raka'a biyu ko raka'a huɗu.
Mm. Na'am.
Wallahu a'lam.
Na'am, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Bari mu sanar da yan uwa buɗe layin waya domin shigowa su yi tambayoyin su baka da baka. Yau masu kallo, lokaci da za mu buɗe muku layin waya domin ku shigo ku yi tambayoyinku. Za ku ga lambobin wayan mu a gaban akwatin talabijin ɗinku kamar yadda kuke gani yanzu. Za ku iya kiran mu a lambar mu mai 08034293746 ko kuma lambar mu mai 09047588835. Da ga wanda za su kira daga ƙasashen waje kuma sai su ƙara wato 00234 kafin kowace lamba. Da fatan wanda ya yi sa'a ta shigo zai rage sautin akwatin talabijin ɗinsa ya kuma ji mu ta wayar tarho. To malam, kafin waya ta shiga bari mu sake duba wasu daga cikin tambayoyi. To har yanzu dai tambayar mu ta gaba ta yi alaƙa ita ma da sallah, wadda mai ita ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, ina wa malam fatan alkhairi, Allah ya ƙara ilimi mai albarka.
Amin ya rabbi.
Ya ce malam, shin mutum zai iya haɗa sallah a gida saboda ruwan sama?
A mutum ba zai iya haɗa sallah a gida saboda ruwan sama ba.
Na'am.
Amma kuma an shari'anta cewar mutane su haɗa sallah a masallaci saboda ruwan sama ko yawan iska ko kuma hadari mai ƙarfi da sauransu.
Na'am. Mm. Mm.
Za a iya haɗa sallah a masallaci ba a gida ba.
Mm. Na'am.
Idan mutum yana gida ba zai haɗa sallah ba.
Na'am.
Za ka yi azahar lokacinta, ka yi la'asar lokacinta, magariba lokacinta, isha lokacinta.
Mm. Na'am. Na'am, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alheri.
Ya.
To kafin wata shigo bari mu ƙara duba wannan take cewa assalamu alaikum warahmatullah. Malam, ni da abokiyar zama ta ba mu jituwa a tsakaninmu. To malam, mai gidanmu shi kuma abin bai ɗauke shi da muhimmanci ba. Gashi yanzu malam, ko sahun sallah ba ma haɗawa.
Allah akbar.
Mun je ko sallah muka je ta azumi da ake fita, to ni da ita dai ba ma haɗa sahun sallah. Sai mun sa kamar mutum biyar a tsakaninmu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To shawara take nema ya za ta ɓullo ma al'amarin.
Allahu akbar. Allahu akbar. To, irin wannan yana yawan faruwa tsakanin kishiyoyi, don tsabar kishi ka gaba a jituwa.
Na'am.
Kuma wani lokacin ka tambaye su ma menene ya faru tsakanin su, ba abin da ya faru.
Ba dalili mai ƙarfi.
Su kansu ba san dalilin ba. Dalilin kawai shine kishi, tsananin kishi.
Mm.
Gaskiya kuna cikin yanayi mai haɗari wanda domin kishiyar ki yar uwarki ce musulma kuma maƙociyar ki ce, ya kamata a ce kun samu jituwa, kun zauna tare.
Na'am. Mm.
Kuma idan kuka ci gaba da irin wannan yanayin, fushin Allah subhanahu wataala na iya riskanku fi sabilillahi.
Subhanallah. Na'am. Na'am.
Domin idan yayi tsanani ta yadda ba a iya magana da juna har a wuce kwana uku, ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana.
Mm. Ƙwarai, tabbas.
Duk mutumin da ya imani da Allah da ranar ƙarshe bai kamata ya ƙauracewa ɗan uwansa fiye da kwana uku ba.
Na'am.
A haɗu wannan ya juya wannan baya, wannan ya juya wannan baya. Wa khairuhuma man ba da bis salam.
Mm.
Mafi alkhairi daga cikin su shine wanda ya fari wani da sallama.
Na'am.
Saboda haka gudun kar ayyukan su makale a nan ƙasa ba a kaiwa sama.
Mm.
Ni ina baki shawara, ki sauƙin kai, ki neme ta tun da mai gidanku bai damu da wannan lamari ba, ki neme ta ki zama na musamman da ita.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Ki zo ki same ta a ɗaki, baiwar Allah, wannan yanayi da muke ciki babu kyau, Allah baya son haka.
Mm. Na'am. Na'am.
Saboda haka dan Allah ki gaya min menene laifin da na yi, ina neman yafiya.
Idan har daga gare ki zaki yarda ki kaskantar da ke, ko da ke ce uwar gida.
Kuma ko ita ce mai gaskiya ma, ko da ta Na'am.
Yau ko da ke ce mai gaskiya, ki salwantar da gaskiyarki, ki salwantar da haƙƙinki, wallahi za ki samu ɗaukaka a gurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To yawancin mutane da suke samun damuwa da juna irin wannan, matuƙar mutum zai sauƙin kai ya je ya nuna shine mai kuskure, to insha Allah za a zauna lafiya.
Gaskiya ne.
Wannan ita ce shawara, wallahu alam. Allah ya ba su zama lafiya.
Na'am, Allah ya sa. Amin ya rabbal alamin. Allah saka da alkhairi. To ina ganin wayoyi sun fara shigowa, bari mu kuma. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da fatan wanda ya bugo waya zai rage sautin talabijin ya ji mu ta waya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alo?
Na'am, a rage sautin talabijin ko kuma a kashe TV.
Alo? Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kuna magana da Suleiman daga Nijar.
To Modibo daga jamhuriyar Nijar, bismillah. Na'am, mece ce tambayar?
Salamu alaikum.
Abin da yasa baka jin mu shine volume na telen ka ne a yake da yawa. Dan rage volume kin sai ka ji mu. Ko kuma ka kashe tele, in ka gama magana sai ka kunna dan ka ji amsa daga malam.
Salamu alaikum.
Wa alaikumus
Alaikum assalam.
Ne.
na'am, ka kashe tele. To bismillah, ya wajen ku da dama ko?
Eh, salamu. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, to bismillah, mece ce tambayar ka ga malam?
Salamu alaikum, Malam Umar.
Wa alaikumus salam, Malam Suleiman ne.
Salam.
Eh, Suleiman ne, kina lafiya?
To ina Malam Suleiman shi ya san doka ko matsalar ya zo ce to. Na'am, bismillah.
Eh, rezo ne da kuna lafiya ku?
Eh, Allah sarki, matsalar network ce. Na'am, to bismillah Malam Suleiman.
Alhamdulillah. Allah kuna lafiya ku?
Alhamdulillah. A lafiya lumi, alhamdulillah, alhamdulillah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah ya lau wallahi, ma lafiya lau, alhamdulillah wallahi.
Sannu sannu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ya iyalan kuma?
Gode ma Allah.
To sannu sannun ku dai.
Alhamdulillah.
Yawwa, sannu sannu.
Alhamdulillah.
Ranar ka shigo za ka yi tambaya kuma sai ta katse.
Eh, eh, Malam
Bismillah.
ina da tambaya
Na'am.
wai ya halitta mace tana kwana tare da yanta baligai?
To insha Allah. Ɗiyan mata ne duka?
Tambaya na farko.
Malam Suleiman, kafin ka wuce.
Eh, tambaya ta farko.
Ɗiyan nata mata ne ƴan uwanta?
Eh, maza.
Maza, to.
Tambaya ta biyu kuma, akwai wata lokacin da aka kayyade wanda mace ba ta iya kwana tare da mijinta?
Na'am, eh. Na'am. Da lokacin da in an kai wasu shekaru da yin aure, ko kuma kana yin
Shi ne tambaya. Eh, ko akwai wasu shekaru da an ka kayyade ko babu?
Tambayar ta biyun ta
Kuma ana lahiya, tana lahiya, kina lahiya.
na gane, na ok, malam ya fahimci tambayar shi.
To
Ko Malam Suleiman, ƙarin bayanin da zaka mana a tambaya ta biyu, ko akwai wani lokaci da shari'a ta, kamar kana nihin akwai wani lokaci da shari'a
Eh, wanda shari'a ta kayyade shine na tambaya.
cewa za a iya kai wannan lokacin ba a kusanci juna ba.
Eh, eh.
To insha Allah, insha Allah. To za ka ji ƙarin bayani. To mun gode ƙwarai da gaske Malam Suleiman, Allah saka da alkhairi. To bari mu dawo Najeriya ga Malam Abubakar Waish ta shigo. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To aran guro, mece ce tambaya?
Tambaya na shine wanda kaman yayi wanka ya ajiye ruwa a buta zai yi wanka, yayi wanka yayi alwala da shi.
Na'am.
Sai ya manta ya tafi. Ya je ya bi sahun sallah ya yi komai sai ya dawo gida. Da ya dawo gida sai tuna ya je sai da ya je banɗaki ya ga ruwan yana ajiye ya tuna bai yi alwalan ba. Mene hukuncin wannan?
Wa asalan wankan janaba zai yi ya bi shi da alwala?
A wankan haka dai na fita dai zai yayi.
Eh, ya yi wankan amma alwala ce ya manta.
Ya gama, eh, sai ya ajiye ruwa musamman wanda zai yi alwala da shi wani. Sai ya manta ya tafi. Da ya fito sai ya samu jami'i ya samu ya yi sallah.
Na. Na'am.
Sai sallarsa shine bai tuna.
To sai mu lakasa tambayar, sai mu ce ya yi sallah ba alwala kuma ba da gangan ba ko?
Ya yi sallah ba alwala kenan.
Shine.
Ƙwarai ƙwarai.
To za ka ji ƙarin bayani Malam Abubakar. To ina ganin bari mu ƙara waya ta gaba su kai uku sai mu fara ba da amsa ga Malam Haruna. To yau maza duk sun ƙwace fatawar fa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amu alaikum assalam wa rahmatullah.
Yawa, barka da wuni baba.
Yawa, sannun ku da ƙoƙari.
Yawa, sannu sannu dai, mecece tambayar?
Muna wa malam barka da zuwa, sannan shi da ƙoƙari.
Hasana. Muna amsawa.
Malam yana amsawa.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya
Amin.
Amin amin.
ta shine a nan malam.
Na'am.
Akan yanda ake yin abinan istikara ne, yanda ake yin.
Na'am. Kaifiyan yanda ake yin ta?
Sannan yanda ake yin sallan istikaran ba.
To insha Allah za ka ji ƙarin bayani. Insha.
Yawa, sannan ya tambaya na biyu kuma akan sallar dare ne.
Na'am. Na'am.
Shi sallar daren tsayuwa aka fi so ko kuma abinan ruku'u, yawa ruku'u, yawa rakoyi ake so ko kuma yawan tsayuwa?
Yawan raka'o'i ko yawan raka'o'i ko tsayuwa. To insha Allah za ka ji ƙarin bayani.
Eh, Allah ya saka da alkhairi, Allah mai da malam gida lafiya.
Amin ya rabbal alamin. To mun gode sosai. To ya insha Allah.
Ina tambaya.
To ba a rufe bodan layin ba, to bismillah.
To,
Na'am. Ya farko ya sunan mai bugo wayar?
na yi sallah, ina son na yi sallah raka'a huɗu, sai na yi sallah uku na zauna.
Na'am.
Me hukuncin wannan?
To daga baya an cika ko kawai haka aka haƙura sai an ji bayanin malam?
Ba a ci ba.
Ba a cika ba? To insha Allah za ku ji fatawar malam akai.
Eh, tam, mun gode.
Aha, to mun gode. Na'am, na'am, to mun gode sosai. To ina ganin ana iya rufe mana layi haka. In muka gama amsa wa'annan, inda sauran lokaci sai a ƙara insha Allah.
Okay.
Na'am. To malam, tambayoyi sun shigo da dama. Ina ganin ita masu batun kishiyoyi dai malam ya ba su shawarwari. Akwai Malam Suleiman daga Nijar yake cewa shin malam ya halatta mace ta kwana da 'ya'yanta da suke balagaggu, sannan kuma maza? Na tambaye shi akan ma ya jinsinsu yake, watakila ko fata wata ɗan saba ko a samu wani sauƙi.
Ƙwarai.
To ya ce dai akwai maza a cikin yara.
Fi sabilillahi asali idan yara sun girma sun balaga irin wannan, mustahabbi ne mafi kyau a raba gurin kwana da iyaye.
Na'am. Na'am.
Sabida wa'yansu abubuwa da suke iya faruwa, kamar misalin ita mace za ta iya canjin kaya ko wani abu, wani lokaci tsaraicin ta ya bayyana da sauransu, ko da 'ya'yan mata ne bai kamata su gani ba, ballantana kuma a ce 'ya'ya maza.
Na'am. Gaskiya ne. Na'am.
Asali shine ya halarta ya zanto suna tare, muharramanta ne, ba abin da zai iya faruwa tsakaninsu.
Na'am.
Amma mafi kyau inda za a samu ne a raba ɗin in babu takura, to wannan yafi.
Allahu akbar. Na'am.
Amma idan akwai takura, akwai larura, misali ba wani ɗaki sai wannan, kuma ana tsoron su fita waje ko su kwana a waje, dan sun kwana tare wani lokaci, wannan babu laifi.
Na'am. Allah ya saka da alheri.
Wannan babu laifi.
Allah ya saka da alheri. Malam ya yi magana mai kama da neman hukuncin ila'i.
Na
Yake cewa akwai lokaci da shari'a ta ƙayyade da mace da miji za su iya ɗauka ba su yi mu'amalan aure ba. Na fahimci tambaye shi.
fi sabilillahi asali shari'ar musulunci bata haddade cewar a kowane sati kai abu kaza ba, ko ka sadu da iyalin ka so kaza ba.
Na'am.
An bari ne ya danganci iya ƙarfin namijin, iya yadda zai iya.
Na'am.
Ai wannan yana daga cikin liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati wa man qadira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah.
Na'am. Qudira alaihi rizq mimma ataahu Allah. Na'am.
Yana cikin wannan babi, iya gwargwadon yadda zai iya, ba a takura masa.
Na'am. Na'am.
Wannan kenan. Idan har abin da malamai suka yi magana akai, idan ya zamana ko ya samu matsala da matar shi, wani lokaci akan samu rashin jituwa, mutum ya ce zai ladabtar da iyalinsa.
Na'am.
Ka san iya daga cikin hanyar ladabtarwa ya ƙaurace mata. Allah ya ce wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna, kai wa'azi, wahjuruhunna fil madaji, a ƙaurace musu a makwanci, wadribuhunna, ko a dake su.
Na'am.
To wannan hajrun menene haddinsa? Mutum zai iya shekara 2 ne yana ladabtar da matansa?
Ya yi yawa.
To kwana nawa shari'a ta haddade?
Allahu akbar.
Hakikanin lamari babu iyakar ranakun da aka haddade. Abin da ake buƙata kawai shine ita ɗin ya zanto ta yi sauƙin kai.
Na'am.
Duk lokacin da ta yi sauƙin kai, ko da bayan kwana 3 ne, bayan sati 1 ne, a bayan wata 1 ne, to shi kenan. Allah ya ce fa in ata'anakum fala tabghu alaihinna sabila inna Allah kana aliyan kabira.
Na'am. Na'am. Na'am.
Idan kuma ya zamana larura ce, shi mijin kwata-kwata bai iyawa, yana daɗewa kafin Ya ce zai kusanci iyalansa.
Mm.
To fi sabilillahi malamai yawanci sun kaddara cewar bai kamata ya wuce wata 4 ba. Wata 4 nan shine na ila'i.
Na'am. Mm.
Amma wannan ba ila'i ba ne.
Na'am.
Bai kamata ya wuce
Wata 4.
menene a cikin suratul Baqara Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa
Alladhina yuluna min nisa'ihim arba'ata ashhur fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim in azamu talaq.
tarabbusu arba'ati ashhur fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim wa in azamu at-talaqa fa inna Allaha sami'un alim.
Na'am.
Da saboda haka wannan ba ila'i ba ne. Mafi ingancin magana shine a duk lokacin da ita matar ta natsu shikenan, in shi kuma sha'awarsa ta dawo to shikenan sai a ci gaba da zamantakewa.
Mm. Na'am. Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin rabbi.
Akwai tambaya ta biyu da ta fito daga Malam Abubakar. Ya ce shi zuwa ya yi niyyar yin wanka da alwala don ya tafi sallah. Ya yi wankan sai ya manta biyu alwala bai je sallar jam'i. Bayan ya dawo uzuri ya kai shi bayan gida sai ya ga to ruwan alwalan nan yana nan. A taƙaice ya yi sallah dai ba alwala.
Yawwa, ba alwala. To kuma ba a yarda da wannan ba. Duk wanda ya sallah ba alwala, wannan sallar ba a karɓa ba, dole zai sake alwala ya sake wannan sallar.
Bata. Na'am.
Hukuncin kenan, wallahu a'lam.
Na'am, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Sai Malam Haruna da ya tambayoyi guda biyu. Tambaya ta farko ya ce malam ya faɗa mana yadda ake salatul istikhara.
Okay.
Na'am.
Salatul istikhara na da matuƙar muhimmanci. Hadith ya inganta daga ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, hadithin Jabir a cikin Sahih Bukhari, yake cewa manzala sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ilmantar da mu addu'ar istikhara kamar yadda yake ilmantar da mu wata sura da cikin Alqur'ani mai girma.
Na'am. Na'am.
Yace manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce idza hamma ahadukum bi amrin, idan ɗayan ku ya himmatu zai yi wani lamari, ɗaurin aure ne, a'a kasuwanci ne, ko menene, ko sana'a ne, mutum zai soma, to ya alola, ya kyautata alolarsa, sannan ya yi sallah nafila raka'a biyu.
Na'am. Mm. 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 Na'am. Mm. Mm.
Idan ya idar sai ya wannan addu'ar, ya ɗaga hannunsa ya fuskanci alƙibla, ya yi wannan addu'ar.
Mm.
Ina jin abin da yake buƙatar ya koya kenan, kuma addu'ar ba zai iya haddace ta yanzu ba.
Ƙwarai. Yanzu ba na'am, to sai ya nemi littattafai ko kamar na'am.
Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'alu min fadlika al'azim fa innaka taqdiru wa la aqdiru wa ta'lamu wa la a'lam wa anta 'allamul ghuyub.
Mm. Na'am. Na'am.
Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra, sai ya ambaci bukatarsa a gurin, khairun li fi dini wa dunyaya wa aqibati amri ajilihi wa ajilihi faqdirhu li wa yassirhu li.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra, sai ambaci hajarsa, sharrun li fi dini wa dunyaya wa aqibati amri ajilihi wa ajilihi fasrifhu anni wasrifni anhu thumma qaddir li al-khayra haythu kana thumma raddini bihi.
Na'am. Mm. Na'am. Allahu akbar.
In yayi wannan shikenan, ya barwa Allah zabi, ya ci gaba da sauraron abin da Allah zai tabbatar masa.
Mm. Na'am.
Wannan addu'ar ko cikin Hisnul Muslim zaka iya samu wannan addu'ar, sai a yi ta, yana da matuƙar muhimmanci, ya fi zuwa gurin boka da gurin matsafa.
Ya ƙwarai. Na'am. Ƙwarai. Mm. Sosai.
Yawwa, za ka samu biyan buƙata a nan.
Na'am.
Ko kana son abin Allah zai kawar maka da shi in ba bai alkhairi ba ne, ko ba ka son abin Allah zai tabbatar maka da shi in alkhairi ne.
Mm. Mm. Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Na'am. Tambayar shi ta biyu yake cewa malam ita a sallar dare doguwar tsayuwa aka fi so ko adadin raka'o'i ko da ba su da tsayi?
A ƙwarai da gaske an fi son doguwar tsayuwa, an fi son quality fiye da quantity.
Na'am. Na'am.
Wannan shine hadith ya inganta cikin Sahih Bukhari, hadithin Aisha radiyallahu anha, inda take bayanin cewa manzala sallallahu alaihi wasallam bai taba wuce raka 11 da dare cikin Ramadan ko kuma wajen Ramadan ba.
Allahu. Na'am. Mm.
Take cewa yusalli arba'an fala tas'alu an tulihinna wa husnihinna, thumma yusalli arba'an fala tas'alu an husnihinna wa tulihinna.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
Manzala sallallahu alaihi wasallam yakan sallaci raka'a huɗu ya kyautata su ƙwarai da gaske.
Mm.
Ga hadithin Abdullahi bin Mas'ud cikin Bukhari shi ma, wanda yake cewa ya sallah bayan manzala sallallahu alaihi wasallama ya buɗe da suratul Baqara, sallan dare ne ai, nafila ce.
Na'am. Mm. Sallallahu alaihi wasallam ƙwarai. Mm. Na'am. Na'am.
Ya share suratul Baqara, ya tsallaka ya suratul Nisa, ya dawo bayan Ali Imran a cikin raka'a ɗaya.
Na'am. Mm. Wai.
Tartili kuma in aka zo gurin abin nan gurin alkhairi sai a roƙa, in aka zo gurin damuwa sai a nemi tsari.
Na'am.
Yace hatta hamamtu bi amri su'in, har sai da na yi yunkuri ne wani abin da ba daidai ba, ma'ana ya yunkuri ya gudu ya bar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Ga hadithin Huzaifa ibn al-Yaman.
Mm. Na'am.
To saboda haka duka suna nuna mana cewa an fi son doguwar tsayuwa da daddare, ba yawan rako'i ba.
Mm. Mm.
Sai dai malamai suna karfafawa cewar idan mutum mai rauni ne bai iya tsayuwa ya daɗe, ko ya ruku'u ya daɗe, ko ya sujjada ya daɗe, to ya yawaita raka'o'in.
Mm.
A maimakon ka yi 11 ko 13, sai ka yi 20 abinka, sai ka yi 30 abinka.
Na'am. Na'am.
Wannan babu laifi.
Allah ya saka da alkhairi.
Salatul laili mathna mathna, hadisi yana nan cikin Sahih Muslim.
Mm. Na'am. Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
To akwai rubutaccen tambaya ɗaya da ta rage mana, amma za mu sake buɗe layi domin amsa ko da tambayoyi biyu ne, ko da tambayoyi biyu zuwa uku da za mu rufe shirin da su. Kafin mu dawo kan tambayar mu ta ƙarshe da shigo a waya, akwai baiwar Allah da take bin mu bashin tambaya, take cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
A malam, ni ce idan ina sallah sai na dinga tunani kala-kala na al'amuran duniya. Ina son na daina. Idan da ina son in daina, matakin da na ɗauka shine idan ina karatu sai na dinga bin ma'anar abin da ayoyin suke magana a kai da kuma tunanin tashin kiyama da kuma hisabi don kaucewa wannan tunanin da yake faɗo min. Shi ko hakan da nake daidai ne? Na biyu ita ce kuma don Allah malam a bani wasu shawarwari da za su ƙara sa in kauce wa tunani a cikin sallah.
Allahu akbar. A tunani cikin sallah wani abu ne wanda yake sananne cikin shari'a.
Na'am.
Manzala sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa dole sai wannan ya faru.
Mm.
Saboda a cikin ibadu baki ɗaya ai babu ibada ƙashin baya irin sallah.
Ƙwarai.
To saboda haka shaiɗan ba zai taɓa barin ka ba. Ai nan ake gwagwarmaya sosai.
Mm. Na'am.
To yadda ake son mutum ya kasance shine ka san kana gwagwarmaya ne da shaiɗan.
Mm.
Idan tunani irin wannan ya fara zuwa maka, to ka farga da wuri, sannan kuma ka dawo cikin hayyacinka da wuri, kamar yadda Allah ya ce alladhina idza massahum ta'ifatun min ash-shaytani ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idza hum mubsirun.
Mhm. Na'am. Mm. Ɗa'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idha hum mubsirun. Na'am.
Shaytan na shigo maka kawai sai kaga ka farga, sai kaga kawai ka dawo hayyacinka.
Allah. Allahu akbar.
To an fi so mutum ya zanto haka.
Mm.
Wannan gwagwarmayar da kake da shaytan ma wallahi lada ake samu mai yawa akai.
Na'am.
Ai ibada ce, ibada ce.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Shi da so yake ya hana a samu maladan sallah, to amma a jaya jan kuma sai Allahu akbar.
Yawa, ƙwarai da gaske. Kuma yadda kike yi din wajen ƙoƙarin tunanin ayoyin tadabburi, ai wannan shine abin da aka fi so kenan.
Na'am. Mm. Na'am.
Ki ci gaba da wannan tadabburin, daidai ne, zai taimaka wajen tattaro hankulanki baki ɗaya wajen sallar da kike yi da kuma abin da kike karantawa.
Na'am. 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 Na'am.
Sannan abu na biyu, tambaya ta ƙarshe da kika yi, ya za ki yi mai shawara yadda za ki rabu da wannan lamari?
Mm. Mm. Shawara ƙwarai. Mm.
Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce mana idan mutum ya samu irin wannan a cikin sallah, yayi isti'aza yana cikin sallah, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ka tofa, kai tofi ɓangaren hagunka.
Mm. Na'am. Na'am.
Yace wani shaitan ne sunansa Khinzabu, shi ke lallaɓowa ya zo don ya gurɓata mai sallarka.
Mm. Na'am.
To saboda haka ki yawaita isti'aza kina cikin sallah.
Mm.
Idan kika ji wannan sai ki isti'aza, ki tofa ɓangaren hagunki, ki ci gaba da sallanki kina tadabburinki. To insha Allah ta'ala Allah zai raba ki da wannan shaidanin.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi. To ina ganin ga wayoyi sun shigo, bari mu amsa ko biyu ne.
Amin amin.
Salamu alaikum Malam Idris. Salamu alaikum warahmatullah. To ina ganin Malam Idris baya jin mu yanda ya kamata, ko saboda matsala ta network za mu iya wucewa waya ta gaba.
Yawwa, barka.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu
Wa alaikum salam, ina yi wa malam barka da shigowa.
Na'am, malam yana amsawa Malama Amina. Mecece tambayar ki?
Yawwa, malam, tambaya na akan kafarar rantsuwa ne.
Na'am.
To na yi cewa mai gidana ya ciyar mini, sai ya auni shinkafa kawai kwano 3 ya bayar, sai na ce ana bayar da har da kuɗin cefanen da mutum zai yi. Sai ce min ai iya wanda ya auna ya bayar ya wadatar. Shi ne nake son tambayi malam, hakan dai ya yi daidai ne ko kuma in sake yin wani?
To insha Allah, amma an bi maratib inda malamai suke faɗa ko kawai kai tsaye ciyarwa aka tafi? To zaki ji bayani insha Allah, zaki ji ƙarin bayani. Aha, to yayi. Aha. Na'am, bari mu ƙara waya ta gaba. Assalamu alaikum Malam Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ina ganin shi ma Malam Muhammad baya jin mu yanda ya kamata, bari mu wuce waya ta gaba insha Allah. Na'am. Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullah. To wala Allah wayar da za mu amsa yanzu ta zamanto waya ta ƙarshe Saboda yanayi na a lokaci da kuma rubutattun tambayoyi da ake bi bashi su ma a samu a rage su. Malam, kafin wayar ta shigo, ita wannan yar uwa ta yi magana ne akan cewa kafarar rantsuwa ce akan ta, da ta ce wa mai gidan ya sayo mata abincin kafaran, sai ya so kwanon shinkafa, sai ta ce mishi ana ba da kuɗin cefane, ya ce mata a'a, wannan ɗanyen abincin ya wadatar. To a cikin abin da na mata bayani cewa shin ko sun bi maratib da ake bi, to amma dai za a iya ƙara mana bayani akan ita kafarar rantsuwa.
Allahu akbar. To kafarar rantsuwa ga ta nan cikin suratul ma'ida. Allah subhanahu wataala yana cewa la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman.
Na'am.
Sai ce fa kafaratuhu.
Na'am.
Abu na farko shine it'amu 10 masakina min awsat ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba.
Na'am. Na'am.
Sai aka ce faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyam dhalika kafaratu aymanikum idha halaftum wahfazu aymanakum.
Na'am.
Saboda haka ta soma a daidai.
Allahu akbar.
Wannan shine mataki na farkon, shine ciyarwa din.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Na'am.
Ciyarwa kuma mutum 10 ne.
Malam, ma'anan fassarar ayar da Hausa me take nufi?
Yawwa. To la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum.
Na'am.
Allah madaukin sarki bai kama ku da lagawin rantsuwa.
Na'am.
Kamar mai sayar da wani abu ne a kasuwa ya ce wallahi tallahi abu kaza, wallahi tallahi. To irin wannan yawan rantsuwa din Allah subhanahu wataala bai cika kama mu da su ba, amma ba a son ayi.
Na'am.
Walakin yu'akhidhukum bima aqadtum al-ayman, amma Allah yana kama mu ne da rantsuwar da aka yi kuduri mai ƙarfi tare da ita.
Na'am.
To idan mutum ya yi rantsuwa sannan bai aikata abin ba, kafararsa shine na farko ya ci da masakai mutum 10. Ci da su, idan za a iya dafa abinci su ci da safe, su ci da rana, su ci da yamma, ya wadatar.
Na'am.
An kuma ba za a iya haka ba, an fi ganin cewa maslaha ne a ba su ɗanyen abinci saboda yanayin gidansu da sauransu, to nan shi ma babu laifi.
Na'am.
Sai a auni abinci a ba su, amma mafi alkhairi a haɗa da kuɗin cefane yadda ta faɗa ɗin.
Allahu akbar. Na'am. Na'am.
To kawai ka auni mudun shinkafa ka baya mutum zai zuba ruwa ya sha ne kawai ko ya ci, dole sai ka ɗan haɗa mishi da kayan cefane.
Na'am. Ɗan na sayan itace gawayi.
An babu kayan cefane a ɗan ɗora mishi wani kuɗi wanda zai isa kayan cefane.
Na'am. Na'am.
Kayan cefanenka idan a gidanka kullum 1,000 kake bayarwa ko 2,000, sai ka haɗa da 2,000 sai a bayar.
Na'am.
Haka na mutum 10. To idan aka yi wannan shikenan. Ko a musu ɗinkin riguna mutum 10.
Na'am.
Ko kuma idan mutum yana da kuyanga ya yanta. To idan mutum bai iya wannan, bai da halin wannan, sai ji mataki na biyu shine azumi na kwana 3.
Na'am.
Da saboda haka ta yi gaskiya, idan mijin nan yana da hali ya dan hada da kuɗin cefane sai a baiwa mutane.
Na'am.
Idan kuma babu da hali, bashi da hali, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, wannan awon da yayi ya wadatar.
Na'am. Na'am.
Wallahu a'lam.
Na'am, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, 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 amin.
To ina ganin yanzu muna da wata wayar akan layi. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. To bari mu koma ga rubutattun tambayoyi. Wannan mai tambaya ke cewa assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu
Idan mijin mata ya fi amsa a cikin tambayoyin da muka amsa na Nijar ne, wadda take neman ƙarin bayani. Maman ta mata ke cewa idan mijin mata ya fi wata 5 zuwa 6 bai kula ta ba, bai kula ta da kowace irin mu'amala ta aure ba, to menene hukuncin aurensu?
Okay. Idan ila'i ne, in ya wuce wata 4 shikenan aure ya warware.
Na'am.
Amma idan ba ila'i ba ne, ko ya kai shekara guda, mijin dai ya yi laifi.
Na'am.
Mijin yana da laifi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, matuƙar yana da ƙudura na wannan mu'amalar kuma bai yi ba, kawai dan dai ya azabtar da ita, watakila yana da waɗansu matan daban. To idan wannan ne ya yi laifi, amma aurensu yana nan.
Na'am.
Wannan auren ba za ta mutu ba har sai an ji kotu an raba auren, ko kuma shi da kansa ya ba ta takarda ko ya yi furici cewa ya sake ta.
Na'am. Na'am.
Amma daɗewa ba yi aure ba, ba yi mu'amalar aure ba, bai warware aure.
Na'am. Na'am.
Muna fata an gane.
Na'am malam, Allah ya saka da alkhairi.
Yawwa.
Sannan kuma malam shi ko da wato idan matsala ta faru kuna ƙarfafa cewa ko da ana karɓan fatawa a dinga zuwa in abu ya kai ga kotun, ba aibi ba ne a je kotu.
Eh, a je zuwa kotu. Yawwa, a je kotu.
Kamar wata ɗabi'a malam Bahaushe yake da ita, sai dinga ganin kamar aibi ne, ko ma a ce a ba mijin da akwai a tsakaninku, sai a zauna a yi ta cutuwa, daga ƙarshe sai a haifar da mafsadar da ƙarama da kotun aka je.
Ana tsoro. Eh. Eh. Ah, Allahu akbar. Yawwa, watakila a je a fada kuma abin da bai dace ba.
Na'am. Bai dace ba. Na'am, na'am.
A gani, haƙƙinki ne a shar'anci, haƙƙinki ne ya baki wannan haƙƙin.
Gaskiya ne. Na'am. Na'am.
Yawa, in ya ƙi kuma sai a ce sai a je kotu.
Na'am.
Yawa.
Na'am, Allah ya saka da alkhairi. A mai tambaya ta gaba ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi, ina muku fatan alkhairi.
Amin, amin.
Da Allah malam a taimaka min da wannan tambayar, in an samu rabuwar aure tsakanin mata da miji, wa shari'a ta ba damar ya riƙe yara? In uwa tana da tarbiyya ko uba dukan suna da tarbiyya, bayan an rabu wa shari'a ta ba damar ya riƙe?
Idan an rabu, idan Allah ya ƙaddari rabuwa tsakanin ma'aurata biyu, idan yaran ƙanana ne ba su balaga ba, sawa'un maza ne ko mata, to shari'ar musulunci ta bai wa mace dama ta riƙe su.
Na'am.
Yawa, saboda haka namiji ba shi zai riƙe su ba, zai bai wa matarsa ne.
Na'am.
Kuma da wannan ake hukunci a dukkan kotunanmu na shari'a.
Na'am.
Wannan sanannen abu ne. To saboda haka ita mace za a baiwa dama ta ci gaba da kulawa da su. Idan sun girma sun balaga sun kai munzulin aure, shikenan sai a dawo da su gurin mahaifinsu, don shi ke da hurumin ya riƙe su kuma bayan sun balaga.
Na'am. Na'am.
Na'am.
Allah ya saka da alheri.
Amin rabbi.
Wannan a cikin tambayoyin da suka shigo yanzu wannan cewa take, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, idan mace ta je miƙati don yin niyyar umara, bayan ta yi wanka za ta iya saka underwears kamar kayan ciki wanda mata suke sanyawa kafin su saka kaya?
Zahirin lamari abin da malamai suke bayani shine ihraminta ita ba ta da ihrami ai.
Na'am.
Kasan mata su ba sa sa wannan kyallayen guda biyu farare da mu muke sawa. Ihramin su shine doguwar rigunan su, dogaye rigunan su.
Na'am.
Wannan shine ihramin su.
Na'am.
Kuma za su iya sa wani abu a ƙasa don tsare ainihin tsarecin su.
Na'am.
Wannan babu laifi.
Na'am. Allah ya saka da alheri. To sai wata tambaya take cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, ina yi wa malam fatan alkhairi. Da Allah malam, ni ce na je gurin mai ba da maganin gargajiya, na gaya masa matsalolina, na gaya masa matsalata. To dama shi mai maganin wani lokaci idan mutum ya je karɓar magani yakan ce a kawo mishi gero a kwano kaza, shine sadakar maganin. Wani lokaci kuma ana bashi kuɗi, kuma an fi bashi kuɗin akan geron. To ni da na je sai ya ce min in kawo gero shine ladansa, sannan ya bani magani, na kai masa ya bani, in kawo gero sannan ya bani magani, na kai masa kuma ya bani. To tambaya ta a nan ita ce, in na ji zuciyata bata gamsu da hakan ba, tambaya ta ita ce, ina ganin suna son su ce ta ji zuciyarta bata gamsu da hakan ba, to me malam zai ce mata?
Hakan ba. Fi sabilillah yawancin masu ba da magungunan gargajiya suna da irin wannan ɗabi'ar.
Na'am.
Yanzu da ma aka samu sauƙi, ba aka ba a zamanin da ai za a ce a kawo akuya ne ko bansuru ko agwagwa ko wani abu haka da sauransu, sai an zub da jini.
Sauƙi. Ƙwarai, sai an zub da jini, sai an yi kaza. Ƙwarai, na'am.
To wannan ne yafi kama da shirka shirka haka da sauransu.
Na'am, na'am.
Amma wannan ɗan idan har shi wannan mutumin ladan aikinsa kenan, bai da alaƙa da wani aljan, bai da alaƙa da wani siddabaru da sauransu, to wannan babu laifi.
Na'am.
Yawwa, wannan ai kaman kasuwanci ne, in miki magani sannan kuma ga abin da nake so na karɓa, wannan babu laifi dan an ba da gero.
Na'am. Na'am.
To amma fi sabilillahi yawanci irin wannan mutanen sukan yi saddabaru haka da sauransu, sukan yi mu'amala da aljanu. To saboda haka mu muna ƙarfafa cewar irin wannan mutanen ma a ƙaurace wa zuwa gurarensu, sai dai in ya zama larura.
Na'am. Na'am. Na'am.
A nemi, in ba a je asibiti ba to a nemi guraren waɗanda suke da tsafta, wanda kuɗi kawai za a karɓa shi kenan, kuma ba su da alaƙa da wani aljanu da sauransu.
Na'am. Na'am.
Wallahu a'lam.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Wannan ke cewa assalamu alaikum warahmatullahi, ina wa malam fatan alkhairi.
Tambaya ta ita ce mutum zai iya azumtar Assalamu alaikum warahmatullah. Mun buɗe tsohuwar tambaya ne. Ina yi wa malam fatan alkhairi. Gaskiya malam, wannan fatawa da kai ta batun lokacin kusantan iyali ta mun daɗi, saboda muna fama da irin wannan matsalar. Ya kamata a dinga tattauna irin wannan maudu'ai. To mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Wannan mai cewa ina son malam ya yi magana akan yin sallah akan lokaci. Malam, sai ka ga mutum magidanci da yara baya zuwa masallaci sai lokacin da ya ga dama zai je, yana kallon mutane suna tafiya zuwa yin sallah, shi kuma yana zaune yana ma yin surutu. Don Allah malam ya yi jan hankali akan yin sallah akan lokaci.
Inna lillahi.
Allah ya mai da malam gida lafiya.
Amin, amin, amin. A mai tambaya ta farko din?
Tambaya ta wancan shi yayi wannan ne kaman yayi yabo ne cewa an taɓo inda yake musu ciwo na batun masu yawa.
Addu'a ne. Okay, to alhamdulillah. Sai kuma wanda bai sallah akan lokaci ko?
Mace ce take son a ja hankalin maza, to amma sai na kauce sunan macen malam.
Inna lillahi. Ai wallahi ai wannan abu ne wanda yake mummuna ƙwarai da gaske.
Subhanallah.
Duk mutumin da bai gyara sallar shi ba, to kai ya zaci zai samu wani alkhairi gobe kiyama.
Na'am.
Dan farkon abin da za a hisabi ita ce sallah. In ta yi kyau, sauran ayyuka su yi kyau.
Gaskiya ne.
In ta lalace, ayyuka su lalace.
Na'am.
Saboda haka sallah a cikin lokacin ta wajibi ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta.
Mawquta.
An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ayyul a'mali afdal ko ayyul amali afdal, wani aiki ne fi falala? Yace as-salatu ala waqtiha, yin sallah akan lokacinta. A wani hadisi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam har ma cewa yake yi ya himmatu wata rana ya sa a yi kiran sallah, ya bayar da umarni a tadda iqama, sannan kuma ya dawo gurin waɗanda ba sa shaida sallah tare da jama'a cikin masallaci, kuma mazaje ne, ya ƙona musu gidajensu baki ɗaya tare da su a ciki.
Na'am.
To wannan shi ke nuna girman barin sallah cikin jami'i, ba ƙaramin laifin a gurin Allah ba.
Na'am.
Muna fatan wannan bawan Allah da ake magana a kansa da ma sauran mutane baki ɗaya da suke sakaci da sallah a cikin jami'i za su farga su dawo kan hanya madaidaiciya.
Na'am. Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce warka'u ma'ar raki'in, ruku'u ba ku kaɗai za ku yi ba, tare da masu ruku'u za ku yi.
Na'am. Na'am. Ga sallar jam'i kenan dai ake so a yi.
Sallan yawwa.
Na'am, Allah ya saka da alkhairi. To malam, saboda yana lokaci a nan za mu da sa'aya.
Amin ya rabbi.
Insha Allah Allah ya kai filin fatawa na gaba kuma sai mu dora.
Insha Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Yan uwa masu kallo, a madadin shi bakon mu kuma malamin mu Ashek Dr. Muhammad Nazif Yunus wanda ya kasance da mu a wannan fili na fatawa, da kuma yan uwa abokan aiki da suke ta ba da gudunmawa a bayan fage, musamman Najib Ibrahim Gabari da ke sada mu da ku kai tsaye ta shafinmu na Facebook, sai kuma Muhammad Sunusi da ke ɗaukan hoto a cikin shirin, sai Abdullahi Umar da ke sada da ku ta wayar tarho, Ahmad Ishaq da ke kula da ɗakin yaɗa shirye-shirye. Haka zalika a madadin wanda yake jagorantar shirin a halin yanzu, Ammar Muhammad Suleiman, ni mai gabatarwa Umar Alhaji Yusuf nake cewa ku kasance lafiya, ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen Africa TV 3 ko da yaushe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.